Ki haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Ki haƙuri Zara'u, dukkan mai rai mamaci. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya gafarta masa. Mu ma duk haka muka zo kuma haka za mu koma.
Wayyo Allah na.
Mu ma gaba ɗayan ma ka zo kuma haka za mu koma.
Wayyo Allah.
Allah ya yi haƙuri.
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji kansa da rahama.
Wayyo Allah.
Kowa na haka ne. Allah ya ji kanshi.
Shekara da shekaru ba sawa ba fitarwa. Wayyo Allah mutuwa.
Ki haƙuri.
Wayyo Allah na shiga uku.
Ki haƙuri Zara'u. Tashi mu tafi mu ba su guri su zo su ɗauke shi.
Wayyo Allah na.
Ki haƙuri. Ki tashi mu tafi, za su zo su ɗauke su kai shi makwancinsa. Allah ya gafarta masa.
Wayyo Allah.
Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje.
Allah sarki, Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya masa gafara. Allah sa aljanna ce koma. Gashi mutumin arziki.
Dai bari.
To, Zara'u, barin tafi ni yanzu.
To za ki wuce.
Eh wallahi.
Na gode, Allah ba da lada.
Au, Zara'u. Na manta. Dama ina da shawarar da nake so na baki.
To ina jin ki.
Tun da ke mai yanzu Allah ya jeho ki layin mu na zawarawa. Ina miki albishir da cewa wannan zawarcin da kika ga muna yi, to mutum bai san hanyar samu ba ne ba. Idan ka san hanyar da za ka samu, to wallahi tallahi babu abin da zai hana mutum ya kyau. Idan kuma kika ga bazawara tana shan wahala, to bata san hanyar samu ba ne ba. Ke baki ga yanzu yanda na yi kyau ba? Na canza kala, fata ta ta ƙara haske? Baki gani ba? Yanzu idan Allah ya sa kika kai kwana 7, ina miki albishir, ki zo in kai ki gurin wata hajiya, za ta haɗa ki da manya-manyan masu kuɗi. Ko ba su aure ki ba, za ki ci arziki, za ki bar shi a nan gurin. Babu abin da ba za ki mallaka ba, Zahra'u.
In ban da sha'aninki, mutumin da bai gama ta kaba ba ina shi ina a yi masa zancen bazawari.
Ta, wa ya faɗa miki yanzu an ce sai ka tsaya ka gama takaba? Ai a idon mutane, ki nuna musu kina takaba. Ta bayan gari kuwa kina harkokinki, kina samu abubuwanki na biyan buƙata. Duk wanda ya kalle ki, ki nuna masa kina takaba. Wa ya san abin da kike yi bayan gari?
Subhanallah. Asiya, to barki da na gaya miki. Ni ba na ɗaya daga cikin irin waɗannan wulaƙantattun matan da kike tunani. Daga mutuwar mijina kuma sai ki zo ki fara min hirar bazawari? To ba haka nake ba. Daga yanzu idan kin san cewa idan kin zo gidan nan hirar da zaki min kenan, to kar ki ƙara yi min ita. Kar ki ƙara zuwa, ba na buƙatar ki. Kin kashe auren naki kike so ki ɗora ni a wani layi wanda ba shi kenan ba? Tashi ki fita.
Haka zaki ce Zahra'u?
Tashi ki fita.
To tsoho ne kwana sun ƙare ya tafi, me zaki kina zaman takaba?
Gara ni sakin Allah ne. Gara in zauna in saka ba, ai ni sakin Allah ne. Ba kashe aure na ne ba ko?
To
Ai gara ni da tsohon ya rasu, ai sakin Allah ne ko ba cewa na isa ke ba, kuma ina zaune da shi lafiya, mun rabu da shi lafiya. Allah wadaran irin wannan rayuwa.
Ina jin ki yarinya.
Yawwa dama Hajiya, Allah ne wa mijina rasuwa yau wata 6 kenan. To dama na daɗe da samun labarin ki, shine sai na ce bari na zo na same ki ko Allah ya sa zan dace in samu mijin aure.
Gaskiya ne. Kin taɓa haihuwa?
A'a, ban taɓa haihuwa ba, don ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Yarinya kin kyan kai. Ai mu dama irin ku muke nema. To, yanzu dai abin da zan gaya miki, kin ga wannan harkar tamu ko kuma in ce gidan nan namu, wuta ce ko aljanna. Yanzu zan fahimtar da ke. Ma'anar abin da ya sa na ce wuta ce ko aljanna? Kin san maza iri-iri ne a rayuwa. Wani da ya ganki zai ji a duniyan nan so yake ya aure. Wani kuma zai yi sha'awar ku zauna ku rinƙa shaƙatawa da shi.
To duk abin da ya zo ɗin nan ɗaya biyu, to so nake ki rungume shi hannu biyu. Ki ci arziki iya cin arziki, ni ma in ci arziki. Yarinya ya kika yi shiru?
A'a, babu komai Hajiya.
To.
Hajiya ya dai?
Wallahi wai wayar ta a kashe. Amin alaikum.
Alaikum salam.
Ha Hassana.
Hajiya.
San da zuwa. Hassana.
Hajiya.
Kusa dukkan alamu kin yi kasuwa. Kin shigo gida a sa'a. Allah kin shigo a sa'a yarinya.
Hajiya. Wannan fa. Ita ce?
Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje. Buƙatar zuciyar ki ta saki makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ki kin kamance. Ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a yau kwatance. Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce. Abun tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance. Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje. Yaushe za mu gane rabu shi yake hanawa? Yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka?
Kin shiru? Ce mun kuma ba alhalin kuma kin ce za ki gaya mun magana? Ki gaya mun ba ko kuma?
A'a, ko da ba na jin kunyar ka, dole na ji kunyar ka, domin wannan kalmar tana da nauyin faɗa a gare ni.
Tana da nauyi? Idan Allah ki haƙuri ki daure ki gaya mun.
To, zan gaya ma. Daman Hajiya ce ta ce in gaya maka idan ka zo, sanar maka da cewa idan ka koma gida ka sanarwa iyayenka su turo gidanmu.
Da wannan magana ce amma kike shaka faɗa min? Wannan magana ai abin farin ciki ce. Allah, abin farin ciki ce, ni abin alfahari na ne yau a ce wadda nake so nake ƙauna, iyayenta sun ce sun amintu in fito. Abin da nake so da ke, ki faɗa wa iyayenki cewa kin gaya min, kuma tabbas yanzu da na koma gida zan sanarwa da iyayena cewa iyayen Zainab sun ce inda gaske nake na fito, kuma ina mai tabbatar miki ba za a samu wata matsala ba ko kaɗan.
To, shikenan, ba matsala, in Allah ya yarda idan na koma gida zan sanar mata.
To ya ake ciki? Ba ni labari.
Me yana ka zuwa jiya?
Abin da ya hana ni zuwa jiya? Sanyi.
Sanyi kuma? Tun daga yanzu?
Eh mana.
Sanyi ne yana ka zuwa wajena?
Eh mana. Kin san ina da jin sanyi.
Gaskiya bai kamata ba. Ya kamata komin sanyi a ce ka zo, tunda ni ma ina jin sanyi nake iya fitowa wajen ka.
To ki yi haƙuri, ba za a kuma.
To shikenan, sai yaushe.
Ciki da waje, buƙatar zuciyar ki ta saki makance.
Yau Hasiya, kin ce kina so ki gani ni da ke ko? To ga mu duk mun hallara, ga Hassana, ga uwa ne, muna sauraron ki.
Dama cewa ne, da ni da ke da duk wata macen da baki da matsala da ita. Mu zauna mu yi tunani, samar da wani abun da zai zama ci gabanmu da ci gaban rayuwarmu.
Gaskiya ne, Hasiya, Maganar ki gaskiya ce. Dole ne mu ƙirƙiro wani hidima wanda za mu yi mu samu mafita. Yanda za ku samu manya-manyan kuɗaɗe a wuraren mazajen da suke mu'amala da ku. Shi ne kawai wannan shawara ta shi ne magana. Ko ya kuka gani?
Gaskiya ne wannan.
Ba komai. Za a san abin da za a yi.
Gaskiya ne. Mun san za ki iya uwa goyon marayu. Ranki ya daɗe.
Ai ba matsala, Allah ba mu sa'a.
Amin amin.
Hajiya, daga ina kuma?
Wallahi zan fita ne?
Yau ke. Wai kana nufin baka san Hasiya ba? Duk zuwa gidan nan da muke? Kana nan fa da kai ta zo kuma ka gaisa ba cikin.
To. In ka kula baka ga irin dressing din da ta yi ta yi kyau ba.
Alhaji ka ce ta ƙasa.
Gaskiya ni dai ina ciki.
Allah?
Ina ciki.
Allah ta yi.
Ai baka da matsala Alhaji. Idan ka gama abin da kake sai ka kira ni sai mu yi magana.
To.
Ko?
Shagen ƙauye.
Alhaji. Wai tsaya. Kana nufin duk ƴan matan nan da sai mun sa su aka bari kenan.
Ɗaya bayan ɗaya kowace mace da take gidan nan sai na bi ta. Saboda to ni ma ai mace ce ta samu. Har iyali na fa ta kamu da ita.
To amma dai banda uwa ne.
Ita ma uwa nan in ka gama ka ajiye min lekin buka. Fadarati aha to. Yake ƙauye.
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki ka makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ki kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a yau kwatance.
To nan na ji dukkanin bayanai. Yanzu kin san abin da nake so da ke? Ki je ki min hotuna masu kyau na shiga na mutunci. Zan miki albishir in Allah ya yarda za ki samu miji na gari wanda ya dace da ke da yardan Allah.
Allah isa. Hajiya na gode, na gode. Allah isa ka da alkhairi. Ubangiji ya ji iyaye da kakanni.
Babu komai, Allah ya sa mu dace.
Amin amin, na gode.
Ba komai. Ka dai ba da sa'a.
Amin amin.
Me yasa ki irin wannan? In dai maganar fatin nan ne ki tura min account ɗinki zan sa a tura miki kuɗi yanzu.
A'a ni gaskiya ba wannan ba. Ka rasa wacce zaka bi sai ƙawata kud da kud.
La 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 la. Ai kaji. Ke yanzu in aka ce zan bo ta ƙawarki zaki yadda? Na rantse miki ƙarya ake min.
Amma dai ka san zancen duniya baya ɓuya.
Ki bar maganar munafukai. Ni in bi ƙawarki ni duk garin nan ni akwai macen da ta yi mun irin ki. Babu wata ƙawarki da ta isa ke ba ma ƙawarki ba a cikin matan nan babu wadda ta isa. Kin san yadda kike a nan ɗina kuwa?
Da gaske kake?
Ni kaɗai na san me yasa. Akwai sirri.
To shikenan na yadda. Tunda ka ce haka? Na yadda da abin da ka ce.
To, alƙawari? Na miki alƙawari babu wata ƴa da zan kula in ba ke ba. Ki kwantar da hankalinki.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Titi titi. Bara in je kin san na yi fakin akan hanya.
To shikenan.
To, bismillah shiga gida.
Sai ka turo min da.
Yanzu kuwa, yanzu nan za ki ji alal.
Ina jira.
Haba, wannan ma'an renin hankali ne. Ta Ta yaya za ka wani turo na ga alatto ka wani turo min 20,000 ni mai da shi. Ƙawayena daga wacce take zuwa cash 100,000, 500, amma kamar kai ka kama turo min 20,000 in kai shi ina.
To kowa ba da tsarinsa ba?
Kwa da tsarinsa?
Eh mana.
To yanzu abin da nake so da kai ba ni account number ɗin da zan tura maka kuɗin ka baya.
Wani wai me yasa ke min irin wannan abu? Eh? Da na tura miki 20,000 ai ba wani abu ba ne. Ki san na sha baki fiye da haka. Eh?
Ba na bukatan 20,000.
Shikenan anyway, zan tura miki nawa ki so in tura miki yanzu?
100,000 nake so ka tura min.
Kawai.
Kawai.
To sha saki fuskan mu. Haba ko ke fa?
Ha. Oke da muka gwada ni.
To ai na ga ke duk kin wani zafi sai ka ce wani abun nan. Haba.
Shikenan.
Ke banda cin amana, me ya haɗa ki da saurayi na?
Saurayinki? Ai shi ya gani ya yaba. Kin ga laifina? Kin ga laifina? Ai tunda ni ba ni na jawo shi ba. Kuma tunda ya ce ya gani yana so ai shikenan.
Menene haka nake gani? Eh? Yanzu kuka tabbatar min da cewa ku yara ne ƙanana.
Hajja in banda abin su, wai ma akan saurayi suke faɗa. Wai ɗaya ta kula wa ɗaya saurayi.
Eh, taɓija. Yanzu kuka tabbatar min cewa ku ƙananan yara ne. Duk cikin ku wace ce matarsa waye aura? Eh? To kun ga kowa ya iya allansa a gun namiji sai ya wanke ya rubuta wani. Namiji ai riga ne. Kana iya sawa idan ya ma daidai ka bar shi. In bai ma daidai ba ka cire ka ba ƴan uwarka. Eh? In kuma ya ma yawa ka tattare ta. Me a ciki? To dama na zo ne in gaya muku. Na riga na kama gurin nan. Za a yi fatin nan ranar Lahadi mai zuwa. Yawwa, saboda haka yanzu so nake yi a je a bugo katin na gayyata a rarraba.
Hakika Hajiya kin iya plan. Kin ga yanzu babu wani namijin da zai ce mana shi ya biya mana gurin fati. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Amma dai ai ina ganin ai da kuɗaɗen su muka biya.
Ke yarinya, ai haka shine cinyewar. Kawai abin da za a yi mu shiga ciki, mu gama lissafin kuɗaɗe, abin da ya rage na ƙasa sai a san abin da za a yi.
Ai Hajiya ni ce mai rubuta komai ke kuma ɓarauniya Ke ɗauka jakanki na fita za ki ɗauko.
ce nan mai siyan drinks.
Na rantsi da Allah sai ki ɗauko. Mu je ki ciro mu.
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki ka makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun.
Ina kike na ki zo ki kwashi kayan ki nan ko? Ki zo ki kwashi kayan ki, ki shiga duniyan ki da tushe ki je ki duk abin da ranke ki samu ba a gabana ba. Kina jira ko ki zo ki je ki kwashi kayan ki nace. Ki je ki abu da duk ranke yake so in yi so ki shiga duniyan da tushe, amma dai ba a cikin gidan nan ba. Ke domin kin san gidanmu gidan tarbiyya ne ba zan lamunci wannan abu da kika ɗauko ba. Ki je ki kwashi kayan ki, ki je ki duk abin da ranke yake so amma ba a cikin gidan nan ba fa ina gaya miki ki zo ki wuce. Bara ki zo ba ina kiran kina tafiya wani gwaje ne? Bara ki zo ki kwashe ba? Yau na ji duniya ki zo ki kwashe kayan ki nace. To insha Allah zan tattara kayan ki zubar a wajen nan amma ba a cikin gidan nan ba. Ji yarinya fa.
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki ka makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance, kin zaɓi duniya lahirar ki kin kamance. Ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance, munin halinki da kin wuce a yau kwatance. Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce, abun tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance. Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje. Yaushe za mu gane rabu shi yake hanawa? Yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa?
Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda Rabbu ya yi sakawa? Da ka tuba na ji afuwarsa ta yi gamewa. Azabar Allah akwai takarkai mantawa. Ciki da waje.
Ban fahimci abin da kike nufi ba, Zainab.
Hakika tambayar da kamun ta nuna min cewa iyayenka masu tarbiyya ne. Hakan ya nuna min ba sa son su haɗa zuri'a a fili da 'ya'yan da ba su da tarbiyya. Kuma ba sa son su haɗa zuri'a a fili da 'ya'yan da ba su da tarbiyya, ko da su 'ya'yan suna da ita. Kai ka ce da ni gidanku sun ce a je a binkito halayyar iyayena, domin yin hakan zai baka dama ganin ya dace ka aure ni ko kuwa.
Ni kuma abin da ya sa na tambaye ki, na tabbatar ba za ki ɓoye min komai ba. Kuma 100% na gamsu da ɗabi'unki. Kuma tunda nake da ke, ba ki taɓa yi min ƙarya ba, Zainab. Shi isa kai tsaye da na tashi bincike na ban je ko ina ba, na tambaye ki.
Tabbas zan baka amsar tambayarka. Mahaifiyata ta kasance mai tallan zaurawa da ba aure suke yi ba. Kowa ya riga ya san da haka a wannan anguwar tamu da muke ciki. Kuma na san tun da iyayenka suka sa haka, ba za su taɓa yadda ka aure ni ba.
Zainab! Zainab!
Ciki da waje.
Zainab!
Buƙatar zuciyar ki ta saki ka makance. Ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya, lahirar ke kin kamance. Ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance.
Umma, don Allah ki yafe min. Hakika duniya ta ruɗe ni. Na aikata kurakurai masu girma na saɓon Ubangiji game da musguna mikin da nake. Don Allah ki yafe min. Ki yi haƙuri ki yafe min. Duk abin da nake, insha Allah daga yanzu na daina. Kuma ki nema min gafara gurin Ubangiji.
In dai da gaske yake abu ne kika faɗa, na yafe miki.
Na gode.
Ba kuma tashi ki shiga ciki.
Waje, ciki da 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 waje. Buƙatar zuciyar ki ta sa kika makance. Ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance.
Sa na ce to abin da insha Allah.
Har da wahala haka?
A ba komai hajiya. A ɗan sai
Yaya haka kuma? Ikon Allah. To.
ba komai hajiya. Ai ba abin da za mu ce miki sai dai Ubangiji Allah ya saka miki da alheri. Kin yi ɗawainiya da ni, kin yi ɗawainiya da ni, baki taɓa gajiya ko nuna min a fuska ba. Ba ni da shi, baki taɓa ƙyamata ta ba. Yau gashi Allah Ubangiji ni ma ya hore mu. To hajiya, me zan ce da Allah sai dai in ce alhamdulillah.
Me zan yi wa Allah face ke ma yadda kika kyautata mu ba tare da tunanin zan taɓa biyan ki ba, ni ma in yi iya bakin ƙoƙari na ga na kyautata. Ubangiji Allah ya saka miki da alheri Hajiya. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana. Na gode, na gode Hajiya.
Al'umma, irin tarbiyyar da kuka bani, Allah ya bani miji na gari mai jin ƙaina, ba abin da zan ce sai dai na ce Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara girma.
Ba komai wallahi. Allah dai ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya ɗaya ba. Fatan da muke yi kenan.
Yasa nan zan ce miki in Allah ya da gobe za ta zo ko za mu zo gaba ɗaya, za a ɗauke ki, za a je a miki fasfot, tare za mu je gaba ki ɗaya insha Allah.
Wai da ni kake nufi?
Insha Allah.
Ikon rabu samawati. Wannan farin ciki da me yayi kama? A'a. Allah, Allah. Allah na gode maka. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Allah ya baku mai yi muku. Ba abin da zan ce. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Ciki da waje, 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 ciki da waje. Buƙatar zuciyar ki ta saki kama kance, ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haram.
Allah oga, kar ka fasa kawai. Allah ya kar ka hakura.
Kidnapping, sata, damfara ba za mu daina ba.
Allah kar ka daina.
Da ba aikin yi.
Babu. Ni tattare komai.
Kai? Ga wani kaya nan fa.
Na oga. Ina ya hannunka ne oga.
Tab.
Kai hannunka ne.
Taso. Kai. Ai mana. Ki shiru, wannan yar taki ta mun.
Hakuri. Wallahi mareniya ce wallahi.
A'a, wahainiya ce. Zai ki gaya mana Allah, min fi ki ƙauna Allah, min fi ki sanin Allah. Kai, ku saka ciki.
Shiru aka ce. Wannan ai hannun oga ce. Wuce. Ce.
Duk abin da ya faru.
Wuce. Oga, hauka. Ce mana.
Kai samu
Buga mu wuce. Wuce kin ji. Wuce. Ce mana. Wuce. Kai tana magana. Wuce.
Ya wanda ta Allah. Allah kai.
Hajiya ina, ina hajiya ina, ina hajiya ina. Ina. Wannan oga. Wata an kakkara ga mata oga. Sai ka buga mata wuka.
Ki mana shiru hajiya, ki mana shiru. Ki mana shiru. Ki mana shiru hajiya. Ki mana shiru, ki mana shiru. Ba ki mana shiru ba?
Buga mata oga. Oga jiran ka ba nake oga. Sorry oga. Kaya iya kaya oga. Allah oga.
Ke! Ka kashe ta kawai na ce! In ta yi ka kashe ta kawai!
Zo ka shiga. Kai ma zo ka je ka ji abin da ake. Je zo ka wuce. Je ka shiga, yi mana shiru kin ji ko in buga miki wuka.
Kai, zo ka shiga. In ka ka kashe ta, kashe ta. Kai, in ka kika kashe ta mana.
Ni a yanzu na fi ƙarfin da kuma sallamar da mutuntakata ga dukkan wani ɗa namiji. Don na tuba wa Allah. Ka je ka samu 'yan matan nan da ka saba zuwa gurinsu ka taya ka siya ka biya. Ba dai uwa ni ba.
Uwani kenan. Amma kalmar tuba da kika faɗa ita ta ƙwace ki. Wallahi, Allah ya ƙwace ki. Allah ya sa dai tuban da zaki tuba ne na gaskiya ba tuban muzuru ba. Ki tuba irin wanda aka faɗa a ayar Qur'ani. Amma uwani, wannan tuba da kika faɗa shi ya tsallakar da ke. Allah ya tsallakar da ke daga tarkona. Abin da nake so da ke, ki je ki samu 'ya'yan gidanku da ƙawayen nan naki, har ke kanki ɗaya bayan ɗaya ku je ku yi test. Domin duk wadda na tsallaka na san na sa mata wannan cuta.
Me kake nufi?
Ina da ƙwayar cutar kanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba. Biri yayi kama da mutum, shi yasa ni kuma ka lallabo ka zo ka raba min ko to Allah ya fi ka. Ta Allah ba taka ba ne wallahi.
Ha. Biri yayi kama da mutum, ni ma ba wata bace ta sa mun? Ni na zo da ita? Ni ma wata ce na biya ta sa mun, ban sani ba. Don haka na ce sai na yi amfani da damata da kuɗina da basirata. Na rama dukkan abin da aka yi min a kanku. To don haka ban san adadin waɗanda na sawa ba ma yanzu magana da nake miki. Haka wallahi ku je ku yi test. Ke dai Allah ya tsallakar da ke a guri na fa amma. A guri na fa. Amma hakke ki je ki test.
Ba dai ni ba. Allah ya fi ka. Ta Allah ba taka ba ne.
Wannan ma tun kina ciki muka san da wannan. Tun baki da wayo. Don haka ni sai an jima. Kin gane? Amma
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki kamakanci.
Au, har yanzu kukan kuke yi? To ku sani yanzu ba ku fara gani idan dai duniya ce za ta biyar muku. Don haka daga nan duniya za ku fara girbe abin da kuka shuka kafin ku je ku riske abin da kuka ajiye a cikin lahira. Ku fita min daga gida. Ku tattara na ku fita ku bar min gida. Na ce ku fita daga gidan nan ko? Ku je can ku karata da abin da kuka kwaso. Duniya ce kaɗan ma kuka fara gani.
Ciki da waje yaushe za mu gane rabu shi yake hanawa, yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa, yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa, yaushe za mu aika wadda rabu ya yi sakawa. Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa, azabar Allah akwai takarkai mantawa. Ciki da waje, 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 ciki da waje.
Ai, wayo umana. Wayo. Wayo.
Na cuci kaina. Na cuci kaina. Inna lillahi.
Zainab, Zainab, na cuce ki Zainab, na cuce ki Zainab.
Wayo ummana.
Sannu.
Wayo ummana.
Zainab, Sannu Zainab, ba za ki mutu.
Mutuwa zai. La ilaha illallah.
Zainab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, kake mutu ki bani Zainab, kake mutu ki bani.
Ciki da waje, buƙatar zuciyar ki ta saki ka makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce.
Dan Allah, dan Annabi a taimaka min. A taimaka min da wani abu zan je sai magani, ba ni da lafiya.
Kin zaɓi duniya lahirar ki kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance, munin halinki da kin wuce.
Ki suka zama haka?
Ba ni lafiya.
Zara, kin ga Hasiya inda ta zama.
Hasiya.
Zara.
Duniya kenan. Ai dama ta fi bagaruwa jima. Wanda bai zo ma zaransa take yi, bare kuma wanda yake cikinsa.
Hasiya, bayan da kika matsa kika ce in sake ki saboda Allah bai min arziki ba, ba za ki iya zama da ni ba. Ina fata kin gane Zara, matar marigayi Sani. Bayan ta gama takaba, sai Allah ya kaddara mata ta ce muka yi aure ta aure ni a yadda nake. Allah da yake shine Arrazaku. Bayan aurenmu da wani lokaci, sai ya buɗo min hanyoyi daban-daban na samun kuɗi kuma halak ba haram ba. Wannan gidan kike gani kika zo, gidana ne. Wannan mota ta ce, kuma Allah ya hore min yanzu haka ina gina wani gida da ya fi wannan komai girma da kyau. Muna shirin in mun gama za mu tare. Ban yi baya ba saboda Allah na riƙe, kuma na yadda shi yake azurta shi yake talautawa. Amma ke a yadda muka rabu sai na ga baki gaba ba, sai ma ribas da kika sa a rayuwarki. Yau ga ki baki da lafiya, kuɗin magani ma sai kin yi bara Hasiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ni zan yi koyi da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zan saka miki da shari ba, saboda ni na ƙaunace ki tsakani da Allah, amma ke kin min sakayya da shari. Zan taimaka miki da abin da zaki sai magani, kuma zan ci gaba da taimakon ki. Idan na tashi ko samun lafiya ne Allah ya baki. In kuma ba na tashi ba ne, zan miki addu'ar Allah ya baki sa'a tafiya. Amma ki sani ba zan yarda ki shiga gidana ba. Gaskiya. Zara, mu je. Zan baki wani abu ki kawo mata.
Ciki da waje, yaushe za mu gane Rabbu shi yake hanawa? Yaushe za mu gane Rabbu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda Rabbu ya yi sakawa? Da ka tuba.